رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari a yau 4 ga watan Safar, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2025, inda muke gabatar da darasi a cikin littafin Annabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 19. Wancan zaman da muka yi mun karkare wasu darussa waɗanda suke cikin abin da ya shafi abin da ya faru na sake gina Ka'aba, inda muka faɗi wasu darussa daga ciki, kamar akwai muhimmancin shawara da kuma irin rawar da take taka wajen hana rigingimu da fitintunu, da kuma abin da ya shafi ba wa mutane haƙƙinsu na girma da ƙaddara su. Shi ma wannan yana yaɗa soyayya da ƙauna tsakankanin mutane, waɗannan mutanen gari. Sai kuma abin da ya shafi cewa mutum yana da kyau ya dinga musharaka, ya dinga shiga al'amuran waɗanda yake rayuwa a cikinsu, kada ya nisance su, ko da ko yana ganin cewa akwai abubuwan da suke ba daidai ba, ya kasance abin da yake na daidai ɗin ne ko na tabbatar da gaskiya, ya dinga musharaka da su. Wannan zai ƙara masa ɗaukaka da kuma soyayya a cikin mutane. Sannan kuma kai magana kuma akan muhimmancin neman ra'ayi daga wurin kowa da kowa, ba tare da an ƙayyade wani ɓangare ba na cikin mutane ba, a ce wurinsu kawai za a je za a nemi ra'ayi ko kuma za a ci shawara. Duk mai magana akan wannan. Sannan kuma muka yi magana akan wanda muka ce da wannan ne muka gama rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zama annabi, wanda muka ce daga cikin fa'idoji waɗanda ake sa rai na sanin wannan rayuwa kafin annabta shine na farko, wannan rayuwa tana ƙara tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda a ce akwai wata matsala a tare da shi, to da tun a wannan lokacin za a gane, da shekara 40 ɗin farko za a gane, ba sai daga baya ba. Kuma duba da muhimmancin wannan rayuwar da ya nema, har Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya kafa wa mushrikai hujja da wannan rayuwar da yi, inda yake cewa ka ce da su: law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wa ma adrakum bihi wala adrakum bihi faqad labithtu fikum umran min qablihi afala taqilun. Ka ce da su da Allah ya so ya ga dama, to da ban karanta muku wannan alqur'ani da nake karanta muku ba, kuma da Allah ma bai zai sanar da ku shi ba, domin ai na rayuwa a baya kafin wannan lokacin, shin ba ku hankalta? Duk mun faɗi wannan, muka ce yana daga cikin alfanun sanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zama annabi shine ana ƙara tabbatar da gaskiyar manzon Allah da amanarsa da kuma kyawawan halayensa. Inda da wata matsala, to da tun a lokacin za a gano. Sannan kuma mun faɗi cewa daga cikin amfanin sanin rayuwar manzon Allah kafin annabta shine akwai ƙara fahimtar ya al'ummar Larabawa take. Ƙara fahimtar ya al'ummar Larabawa take, wannan shine zai sa mu ƙara gane dalilan da ta sa Allah subhanahu wataala ya saukar da wasu hukunce-hukunce, ko kuma yanayin saukar da wasu hukunce-hukunce waɗanda za mu zo mu gani a gaba, a nan gaba. Sannan kuma daga kuma cikin alfanun da muka faɗa shine akwai kamar mai da martani na shubuhohi da makiya musulunci suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewa kan ya tasirantu da wasu ne waɗanda su ne Ahlul kitabi, wanda daga gare su ne ya ɗau sunan musulunci ya mai da shi wani sabon addini, ya zo yana kira gare shi. Dan a cikin rayuwar tasu kafin manzanci da za mu tabbatar da ƙaryar haka, duba da inda yake rayuwa babu wasu masu wasu addinai daban. Sannan kuma a yawace yawacen da aka ce yayi, kusan ba wani yawo da aka ce, ba wata tafiya da aka ce yayi kuma har suka haɗu da wani wanda ana tunanin cewa ko zai masa tasiri ko wani abu makamancin haka, da sauran fa'idoji wanda da mun yi magana akan wannan sosai. Sannan kuma muka yi magana akan farkon fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, inda muka ce an fara masa ne da mafarki na gaskiya. Zai mafarki kuma sai ga wannan mafarkin ya tabbata, kuma ya zamanto kusan yana irin wannan mafarkin tsawon wajen wata 6. Kuma hikimar fara da wannan mafarki shine zamanto kamar ya samu horo, Ya samu kamar irin training, ya zamanto ya saba da wahayin da zai zo masa nan gaba. Muka faɗi yadda ya koma ya kauracewa mutane, ya koma yana zama a kogon Hira'i, wanda a nan ne aka fara masa wahayi. Kuma wannan wahayin ya kasance ne a watan Ramadan, kuma abin da aka fara saukan masa shine ayoyi guda biyar na cikin suratul Alaq: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Duk mun yi fashin baki akan waɗannan ayoyin, inda muka faɗi wasu darussa da kuma wasu saƙonni waɗanda za a iya cira daga cikin waɗannan ayoyin, kama daga kira zuwa ga ayi ilimi, a yi karatu, a neme shi, amma kuma ya kasance bisa mahangar Allah, da kuma magana akan cewa mutum ya yi tawazu, kada mutum dan ya samu ilimin ya ɗauka cewa shi kamar ba wanda ya kai shi, ya tuna cewa asalinsa daga alaq ɗin ne, daga wato gudan jini. Sannan kuma ya kuma tuna cewa daga wurin Allah ake samun ɗaukaka, ake samun girma. Sai kuma sako na ƙarshe kuma wanda muka yi magana a kansa shine kuma mutum ya yi amfani da ilimin nasa wajen abin da zai yarda da Allah. A yau insha Allah za mu tashi, za mu ci gaba daga inda muka tsaya na abin da ya shafi farkon fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahayi. Kafin mu shiga darussan da za mu amfana da su a kissar fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahayi, shine malamai sun tattauna game da kashe-kashen wahayi. Alwahayi kamar yadda yake sananne yana da nau'uka ne, ba nau'i ɗaya ba ne ba, wanda kamar yadda malamai suka kasa su sun ce akwai nau'uka da dama. Daga cikinsu akwai shi kansa ar-ru'ya sadiqa din, wanda mun gan shi a nan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi aka fara masa wahayi kafin a je mataki na gaba. Shi yasa aka ce mafarkin annabawa wahayi ce, wahayi ne, kamar yadda yake sanannen kisar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ya masa umarni kan cewa ya yanka ɗansa Ismail, amma kuma ta hanyar mafarki Allah ya sanar da shi: ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. So dan haka kaga wannan dai yana mana ishara ga cewa kenan mafarkin annabawa wahayi ne. Ita kanta Aisha radiyallahu anha, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba, lokacin da aka mata gazafi, aka mata kage, lokacin ta ce ita abin da take hasashe, take hange shine kawai Allah ya masa wahayi amma ta hanyar mafarki, ma'ana yayi mafarki ce ta hanyar wannan mafarkin Allah sai wanke ta a wannan mafarkin da manzon Allah zai, to kuma sai Allah sai saukar da ayoyi. Don haka wahayi, mafarkin annaba shi ma wani nau'i ne na wahayi. Haka nan kuma daga kuma cikin nau'uka na wahayi da ake wa annaba akwai ilhama. Ilhama a nan abin da yake kamar yadda malamai suke faɗa shine mala'ika ya kimsawa annabi a cikin zuciyarsa abin da Allah ya so ya kimsa masa, ba tare kuma da ya ga mala'ikan ba. Ma'ana mala'ikan ne zai jefa masa wannan abin a cikin zuciyarsa, shi kuma annabin da aka jefa wannan abin bai ga mala'ikan ba, kamar yadda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa inna ruhal qudsi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yake cewa lallai ruhul quds, mala'ika Jibril kenan, ya ce ya kimsa min a cikin zuciyata cewa babu wata rai wacce za ta mutu face sai ta gama karar da arzikinta da kuma ajalinta. Dan haka ku ji tsoron Allah ku kuma kyautata wajen neman wannan arzikin naku. Dan haka wannan hanya ce ta biyu wacce Allah yakan yi wa annabawansa wahayi ta wannan hanyar, ta hanyar mala'ika ya kimsa wa annabawa saƙon Allah a zukatansu ba tare da sun ga wannan ma mala'ikan ba. Sai kuma hanya ta uku kuma, kamar yadda malamai suke ambata, shine yakan zo masa ne, yakan zo wahayi, yakan zo manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam kamar ƙarar ƙararrawa, yakan ji shi ne kamar ƙarar ƙararrawa. Abin da ya ƙara tabbatar da haka shine hadisin Aisha radiyallahu anha cewa wani mutumi da ake kiran shi Al-Harith ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa ya wahayi yake zuwan masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mai, yake ce mai ahyanan ya'tini mithlu salsalatil jarasi, ya ce wata rana yana zuwa mun ne kamar ƙarar ƙararrawa, wa huwa ashadduhu alayya, shi wannan yafi tsanani a gare ni. Ma'ana duk irin wahayin da ake masa, to irin wannan yafi kamar yafi tsanani a gare shi. Fa yufsamu anni, daga nan kuma sai zamanto wannan ƙarar ƙararrawar ta tsaya. Wa qad wa'aitu ma qala, na kuma riga na kiyaye abin da aka faɗa min ta wannan hanyar. Sai kuma hanya ta gaba ita ce wani lokacin, hanya ta uku shine, ko in ce ta gaba, Ita ce hanyar da mala'ika zai zo masa, wanda Allah subhanahu wataala zai aiko masa mala'ika ya zo ya masa wahayi, kamar yadda muke gani a cikin wannan kissa, mala'ika Jibril ne da kansa ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kogo da kuma siffarsa, wanda wannan siffa ta razana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a cikin hadithin Aisha din manzon Allah yake faɗa, yake cewa ahyanan ya'tini al-malaku rajulan fayukallimuni fa yukallimuni, yake cewa wata rana kuma wani lokacin mala'ika yakan zo min ne a matsayin kamar wani mutum kuma ya mun magana. Wannan shine kamar nau'i na gaba kenan. Mala'ika yakan zo ne ko dai a siffar mala'iku, wanda wannan kusan sau biyu ne ko sau uku ya taɓa zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin farko farkon yi masa farko farkon aiko shi na annabta, sai kuma lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi, a wannan lokacin ne ya ga mala'ika Jibril a siffarsa. Amma bayan nan kuma mala'ika yakan zo wurinsa, amma kuma a siffa ta mutum, kamar yadda yake shahararre hadisi na biyu a cikin al'arba'un an-nawawiyya, wani mala'ika Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a siffar wani kamar wanda ba a san shi ba, kuma jikinsa babu kura, ba wani alamar tafiya, ya zauna. Dogon hadisi na wanda Umar bin Khattab yake ba da labari. A ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sa, yake cewa ya Umar, ka san waye wannan mai tambayar? Yace a'a. Yace wannan shine Jibrilu, ya zo ne domin ya koya muku addinin ku. Haka nan wani lokacin yakan zo ne a siffar sahabi Dihya, Dihyatul Kalbi, wani sahabi ne daga cikin sahabbai, ya kasance yana da kyan sura sosai. To wata rana yakan zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a siffar shi wannan sahabin. Akwai hadithin Aisha wanda take rawaitowa cewa ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da Dihya din. Bayan ya shigo, sai bayan manzo Allah ya shigo, sai yake tambayar Aisha cewa ta ga wanda suke magana tare da shi. Sai ta ce ai Dihya ne. Sai ce ai ba Dihya ba ne ba, Jibril ne ya zo masa a wannan siffar. Waɗannan kusan su ne nau'uka waɗanda ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi da ta hanyar su, ko da ya kasance ko ta hanyar mafarki na gaskiya, ko kuma ya kasance ta hanyar a kimsa mai abin a zuciyarsa, ko kuma ya kasance ta hanyar ya ji kamar ƙara ta ƙararrawa, ko kuma ya kuma ga mala'ika, mala'ikan nan ko dai ya gan shi ido da ido, ya gan shi a halittarsa yadda Allah ya yi shi, ko kuma ya gan shi a siffa ta ɗan adam. Sai kuma darussan da suke cikin abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira'i suna da yawa. Daga cikinsu akwai na farko, ya ce dalla tasarrufu Khadija radiyallahu anha iza ma waqa'a lirrasul sallallahu alaihi wasallam fil ghari ala rajahati aqliha wa husni tasarrufiha wa fadliha wa salamati fitratiha. Ya ce abin da Khadija radiyallahu anhu ta aikata ya nuna game da, ko in ce matakin da Khadija radiyallahu anha ta ɗauka game da abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kogo, yana mana nuni zuwa ga yadda take da hankali, sannan kuma wa husni tasarrufiha, yadda take aiwatar da abu yadda ya kamata, wa fadliha, da kuma falalarta, wa salamatu fitratiha, da kuma kyawun fitrarta. Wa kanat min a'rafin nas bi akhlaqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li makaniha min, kuma ta kasance ita ce kusan tafi kowa sanin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda matsayin da yake a wurinta, wa ishratiha lahu, da kuma zaman da take da shi, wattila'iha ala sirri wal alaniya, da kuma yadda take da masaniya akan sirrin manzon Allah da kuma abin da yake bayyanansa. Wa qad ra'at min akhlaqi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa shama'ilihi ma yu'akkidu annahu ar-rajul al-muwaffaq wal mu'ayyad min Allah. Kuma ta gani daga halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ɗabi'unsa ce abin da yake tabbatar mata da cewa lalle wannan mutumin yana da taufiki, kuma sannan kuma akwai taimakon Allah a tare da shi. Al-mustafa min khalqi, kuma sannan zababbe ne daga cikin halittunsa. Al-mardiyu fi siratihi wa sulukihi, wanda aka yarje masa a mu'amalarsa da kuma ayyukansa da yake gudanarwa. Wa annahu man kanat hadhihi akhlaquhu wa siratuhu la yukhafu alayhi lammatun min ash-shaytan. Kuma inda a ce waɗannan, kuma in dai har ya kasance mutum ne yake da irin waɗannan halaye da kuma waɗannan ɗabi'u, to ba za a ji masa tsoron wani abu, wani kamar irin wani cutarwa daga shaidan ba, aw an yakuna bihi massun min aljinni, ko kuma ya kasance akwai shafa ta aljani a tare da shi. Wa anna dhalika yatanafa ma'a ma arafatu min hikmatillahi wa ra'fatihi fi khalqi, kuma ta san cewa wannan ya ci karo da abin da ta sani na hikimar Allah Da kuma tausayinsa ga halittunsa. Faqalat fi thiqatin wa iman, inda ta faɗa a cikin yarda da kuma imani, wa fi quwwatin wa ta'kid, da kuma ƙarfi da kuma tabbatarwa da ba da tabbaci. Kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, take cewa a'a, wallahi Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba. Innaka latasilur rahim, lalle kana sada zumunci, wa tahmilul kalla, kuma kana ɗaukar rauni, wani nauyi kenan, wa tuksibul ma'lum, kuma sannan kuma kana ba marashi, wa tuqri dhaif, kuma sannan kana karrama bako, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma kana kuma taimako akan lamura na gaskiya. Wannan shine darasin farko wanda mai littafin ya gaya mana cewa aikin da Khadija ta yi, tunda mun gani a cikin kissar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya faru da shi ya faru da shi a cikin kogon Hira'i, ya zo gida a firgice yana tsorace, duk da wannan ne karin farko abin da bai taɓa faruwa da shi ba ya faru da shi, inda ya zo yana faɗin cewa zammiluni zammiluni, ma'ana ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni kenan. Inda Khadija radiyallahu anha ta yi maza maza ta lulluɓe shi din, sannan kuma ta kwashe kuma kwantar mai da hankali, inda kuma take faɗa mai cewa lalle Allah ba zai taɓa tozartar da shi ba, saboda ga waɗannan ɗabi'un da yake da su, yana sada zumunci, yana taimakon marashi, yana kuma ɗaukar ɗawainiyar waɗanda ya kamata a ɗauka, masana yana kuma taimako wajen yin gaskiya. Da haka ita a nata tunanin, in dai har mutum yana da irin waɗannan siffofi da kuma waɗannan ɗabi'u, to lallai Allah ba zai taɓa taɓar da shi ba, ba zai taɓa ganin komai sai alheri ba, tunda alheri yake. Kuma ta faɗa haka ne saboda kasancewa ta tafi kowa sanin halinsa. Inda a ce watakila waɗannan ɗabi'un a waje ne yake nuna su, a cikin gida kuma ba haka yake ba, to ita ce wacce kusan za ta ma riga kowa sani. To amma ta fi kowa saninsa, ta san cikinsa, ta san wajensa. Hakan yasa ta bashi wannan shaida, take ganin cewa ai ba da ma zai Allah ma ya ma tozartar da shi ko wani abu ya cutar da shi, saboda yana da irin waɗannan ɗabi'u, bai kalan mutanen da aljanu za su iya shafa ba ko kuma shaidan ya cutar da shi ba, saboda mutumin kirki ne da kuma sannan mutum ne mai nagarta wanda duk wani abin cutarwa ba zai taɓa samunsa ba. Daga cikin abin da za mu ɗauka a wannan matsaya ta Khadija a nan, za mu ƙara gane hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin irin wannan matsaya da ta ɗauka na ƙoƙarin kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rarrashinsa da kuma nuna masa da kuma ƙoƙarin kwantar masa da hankali da kuma ƙoƙarin tunatar da shi irin kyawawan halayensa, waɗannan kyawawan halayen za su cece shi daga faɗa dukkanin wata cuta. Za mu ƙara gane cewa mace ce mai hankali, mace ce wacce kusan take da ta iya mu'amala, ta iya kamar tunkarar matsaloli. Tunda inda a ce kila wata ce kila a ce irin bata da waɗannan sifofi, irin a zo a ce bata da kamar irin kaifin basira ko hangen nesa ko kuma tunani ko hankali, to da watakila duk haɗe duk ita ma ɗin ma kusan duk tare ma duk za su haɗu ma duk a mafirgice gaba ɗaya, a rasa waye zai ma lallashi wani, ko kuma watakila ta ma banzatar da abun, ko kuma ta ma shiga ma ƙoƙarin ma ta masa da hankali ma, a madadin ya zo yana cikin wani yanayi ya samu kwanciyar hankali, to ita kuma ta kuma ƙara ɗaga mai hankali. Duk wannan yana daga cikin alfanu na auren mace ta gari, musamman ma ga wanda yake mai da'awa ne ko kuma wani wanda yake da ma wani shiri na kawo gyara ko dai wani dai mission dai a cikin al'umma. Yana daga cikin alfanun ya auri mace ta gari wacce take fahimtar sa, yake fahimtar ta, to kaga zai zama to duk sanda ya kwaso damuwa daga waje, ya kwaso kamar irin wahalhalu da kuma wani abu makamancin haka, to ita ce za ta lallashe shi, za ta ƙara ƙarfafa masa gwiwa, sannan kuma za kuma ta kuma ci gaba kuma da kuma ɗora shi akan tafarki. Saɓanin inda a ce ba ta kan irin ra'ayinsa ko kuma tana saɓani da shi, kaga zai zama to waje yana cikin wuta, ya da gida ma kuma zai samu nutsuwa ba, nan ma kuma zai ma shiga wuta. Shi yasa duk wani mai da'awa ko wani mai ƙoƙarin kawo gyara ko wani abu makamancin haka yake buƙatar mace ta gari kamar Khadija, wanda a nan gaba za mu ga irin rawar da ta taka sosai wajen taimakon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan tunawa da ita bayan rayuwarta, kuma yake yawan ambatanta sosai, kuma amma ba ma ita ma ba, har ya zama to duk wanda yake ma da alaka da ita yana ƙoƙarin ya ga cewa ya kyautata masa, saboda yana ganin cewa ta mai halacci, kuma shi ma kuma ya kamata kuma ya yi mata halaccin, kamar yadda za mu zo a nan gaba mu gani. Sannan kuma darasi na bayan nan kuma daga cikin abin da za mu ɗauka na abin Khadija shine yana da kyau a ce mutane su dinga fahimtar mutane ta hanyar halayensu da kuma ayyukansu, ba ta hanyar jita-jita ba ko kuma wani zato. Ita Khadija radiyallahu anha, da abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye Kawai ta fassara abin da ta yi ƙoƙarin ta fassara abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani da halayensa da ɗabi'unsa, inda ta faɗi abin da ta sani game da shi, ta kuma faɗi cewa gashi gashi yana da kaza, yana da kaza, kuma ta san wannan abu. Kila inda wata ce, ko kuma a ce inda a ce wani ne wanda ba shi da hangen nesa, ko kuma ta ce wacce ba ta da hangen nesa ko tunani, to kuma kila kuma za ta fara wani mugun tunanin ne, ko kuma hankalin ta ma ya tafi can wani wurin, tare da cewa gashi nan ta san halayensa, ta san ɗabi'unsa, ta san me zai iya, ta san me bai zai iya ba. Amma kuma idan wata ce wacce mai bi take da gajeren tunani, za ta shiga wani tunani ko kuma ta shiga kuma jifansa ko kuma zarginsa da cewa kila yayi wani abu ne wanda bata sani ba. Wanda wannan darasi ne ga mutane cewa duk sanda wani abu ya faru da mutum, to kuma ai ƙoƙarin a ga cewa an karance shi ne ta hanyar halayensa da kuma ɗabi'unsa, ya zama to an ba shi shaida ne na abin da aka sani na halayensa da ɗabi'unsa, ba wai a bar abin da aka sani ba, abin da ya bayyana a game da shi ba, a je a kama wani abu daban wanda ba a san tushensa ba ko kuma ba a san asalinsa ba. Sai darasi na gaba kuma shine dalla tahlil Waraqa li zahirati ma hadatha lirrasul sallallahu alaihi wa sallam bil ghari ala sihhati ilmihi wa fadlihi. Fashin bakin da Warqa ibn Nawfal yayi na abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin kogo, wannan yana mana nuni zuwa ga ingancin iliminsa da kuma falalarsa. Abin da za mu cira, ko in ce daga abin da zai nuna mana haka, shine abin da Warqa ibn Nawfal, sanda Khadija ta kai mai batun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa abin da yake zuwan masa shine irin abin da ya zo wa Annabi Musa alaihi salam, kuma shine kuma ya mai ishara cewa shine zai zama to kamar annabin ƙarshe kenan. Kuma har ma yake ma cewa ma ina ma a ce ma ina ma cikin ƙuruciya ta ma sannan mutanen ka za su kore ka ko kuma za su shiga adawa da kai. Yake cewa ina ma a ce ma ina ma da rai lokacin domin in taimake ka. Sai manzon Allah yake mamaki, yake cewa shin za su fitar da ni, za su yi kamar irin za su yi adawa da shi? Sai Waraka yake ce mai ai ba wani wanda ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi face sai an yi adawa da shi. To duk wanda yana nuna mana shi kansa ingancin ilimin Waraka da kuma falalarsa, ta yadda ya iya fashin baki yadda ya kamata. Kila inda a ce wajen wani ne, to da kila sai dai ya ƙara kwaba abin, ko kuma kila kuma ya je ya faɗi wani abin da ba haka yake ba. Wanda kusan daga cikin abin da za mu amfani da shi a ƙarƙashin wannan shine cewa shi Waraka kusan yana magana ne da ba magana yake a cikin jahilci ba ko kuma rashin sani ba. Wannan yana mana ishara ne zuwa da kamar irin iliminsa wanda yake da kafafen ilimi, kuma sannan ya san wahayi, ya kuma san annabawa, ya kuma san annabta da kuma annabawan da suka gabata. Inda kamar yadda muka yi a farko farkon littafi, a cikin Larabawa akwai alhudafa waɗanda irin ba sa kan addinin maguzanci na shirka, kuma suna bautawa Allah ne, ma'ana sun imani da Allah kuma suna kuma neman addinin gaskiya. Wasan su ma sun ma san annabin ƙarshe ma zai zo. Daga cikin su shi akwai Waraka ibn Nawfal din, wanda a lokacin sai zamanto yana karanta a Taura da kuma Injila, yana kuma kan addinin Kiristanci, amma kuma ba wanda aka gurɓata shi ba. To a cikin littafan da yake karanta ya ga akwai bishara na cewa manzon ƙarshe zai bayyana, kuma ya kuma samu labari cewa lalle wannan manzon lokacinsa ya kusa. To da abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma sai fassara da cewa lalle shine abin da ya karanta ya kuma sani a cikin littafan Ahlul kitabi, wanda wannan zai nuna mana cewa mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda ya san menene wahayi, ya kuma san menene kuma annabawa, har ya ma san sunnonin annabawa din, har ya san cewa duk wani annabi idan ya zo ga irin duk wani annabi idan ya zo da irin wannan sako ga irin abin da yake faruwa da shi. Duk wannan yana nuna mana ilimin sa da kuma falalarsa. Sannan kuma daga kuma cikin wani abin da za mu ɗauka a zuwa wurin Warka da aka yi shine duk sanda wata matsala ta faru da mutum ko wata shubha ko wani abu makamancin haka, to yana da kyau shine ya koma wurin malamai domin su warware masa wannan shubhar ko kuma su bashi kamar mafita daga wannan matsalar. Kamar yadda Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shi wurin Waraka, wanda shi malami ne, masanin littafan waɗanda suka gabata ne. Wanda kaga wannan darasi ne a gare mu kenan a rayuwar mu ta yau da gobe. Duk sanda wani abu ya bujuro mutum, abin da zai yi to shine ya je samu masana wannan abin domin su warware masa wannan matsalar ko kuma wannan shubhar idan shubha ce. Wanda wannan ne shine wannan zai kawo masa mafita, kuma shine kuma zai kuma kawo sauƙi a cikin al'umma. Amma idan ya kasance zai samu wata matsala ko kuma ya shiga wata damuwa ko kuma wata shubha, amma kuma ya kwasa kuma ya je ya kai wanda bai cancanta ba, ko kuma kawai ya kwasa ya kai social media yana neman wanda zai bashi mafita ko zai bashi tambaya, to kaga wannan ba mafitar yake nema ba, kuma sannan kuma Ba kuma warware shubhar ta sai yake nema ba. Inda har da gaske yana neman mafita da kuma warware shubhar da take tare da shi, to shine ya koma wurin masana, domin su ne za su bashi mafita, za kuma su warware masa shubharsa cikin sauƙi ba tare da an samu wata matsala ba. Sannan kuma wani abu bayan nan kuma duk a ƙarƙashin zuwa wurin Waraka da suka yi da Khadija, shine wannan yana nuna mana mahimmancin samun malamai waɗanda suke kusan kafafu ne a cikin ilimi, waɗanda suke iya rataya wahayi da kuma zamanin da suke ciki da kuma abin da kuma ke da kuma zai zo nan gaba. Wanda idan ya kasance akwai masani, malami ne shi, ya san wahayin Allah, ya san me Allah ya ce, ya san me annabi ya ce, sannan kuma ya kuma san tarihin abin da ya faru a baya, sannan kuma ya kuma san zamanin da yake ciki. To kaga wannan shine kusan yafi kowa cancanta ya ba da kamar tafsirin halin da ake ciki a yanzu da kuma kawo kamar irin warwara ko kuma fita daga cikin kangi da ake ciki amma wannan lokaci. Amma idan ya kasance malami ne shi kawai ya san wahayi, amma ko bai san da ba, bai kuma san halin da yake ciki a yanzu ba, to kaga wannan ba lalle a iya samun kamar sakamako a wurinsa ba, ko kuma a samu wata amsa da ake buƙata a gare shi. Ko kuma wataƙila ya kasance ya san da, ya kuma san halin da ake ciki a yanzu, amma ko babu wahayi, to kaga wannan ba zai iya faɗin hakikanin matsalar da take damun al'umma ba, ko kuma take damun wani mutum a karan kansa. Na haka yana da kyau duk wani wanda yake ɓangaren dawa ko kuma yake ɓangaren karantarwa, to yayi ƙoƙari ya ga cewa dai ya san waɗannan bangarori uku: ya san wahayi, ma'ana ya san Alqur'ani, ya san sunna, ya san abin da ya shafi ɓangaren addini, hukunce hukuncensa da kuma sauransu. Sannan kuma ya kuma san tarihin baya, wanda tarihin baya cike yake da kamar irin darussa da kuma ababen izina da kuma sunnoni na Allah, wanda mun faɗi wasu daga cikin alfanu na shi sanin ilimin tarihi a darussanmu na farko farko. Sannan kuma ya kuma san zamanin da yake ciki, domin sanin zamanin da yake ciki ne to kuma zai sa ya gane matsalolin zamanin, ya kuma san kuma ya kamata kuma a kuma warware su, ko kuma wani magani ya kamata ya bayar. Duk wannan yana daga cikin darussan da za mu amfana shi ma. Nan za mu ga Waraka radiyallahu, Waraka ibn Nawfal, ya san da aka gaya mai abin da yake damu manzo ko kuma abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya rataya abin da ya faru, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya rataya abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya faru da annabawa kafin shi. Kuma sannan kuma ya yi amfani da abin da ya karanta na wahayi, wanda a sakamakon haka ne ya ba da kyakkyawar amsa, ya kuma ba da mafita, ko kuma ce ya kuma warware wannan tunanin wanda dole zai shige su, tunda duk ba a san menene ba ne ba. Shi kuma ya ba da haske akan asalin abin da ya faru. Sannan kuma wannan kuma yana kuma ƙara nuna mana cewa ita falala ba a auna ta ne da wai shekaru ko kuma shuhura kawai, bal ana auna ta ne da ilimin mutum da kuma basirarsa. Domin shi Waraka kusan ba wani mashhuri ma ba ne ba, ko a cikin garin Makka ma ba wani sanin shi akai sosai ba, amma kuma shine kuma ya kuma iya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fassarar, shi ya fassara mai abin da ya gani wanda bai san menene shi ba. Wanda in akwai fitattu, akwai waɗanda suka fi shi, akwai fitattu waɗanda suka fi shi. Ila a shekaru ma ba za a rasa waɗanda suka fi shi ba, duk da cewa a lokacin ya tsufa. Haka nan a dukiya ko a wani abu duk akwai waɗanda suka fi shi. To amma shi ilimi da falala ba a kiyasta shi da shahara ko kuma dukiya ko kuma ɗaukaka. Abin da ake kiyasta shi da shi shine ilimin mutum ɗin, shin ya kafa ɗin, sannan kuma da kuma basirarsa. Za ka iya samun wani fitacce ne ya shahara, amma kuma kila yana da wurin ilimin, kuma idan zai magana ko kuma zai yi jawabi ko kuma zai wani taro ko wani abu, za ka ga cika aiki sosai. Amma a kuma gefe guda kuma za ka ga akwai asalin malamin waɗanda shi madarar ilimin yake bayarwa, amma kuma za ka ga cewa kila ma ba a wani cika sosai a gabansa, ko kuma kila ma in zai magana ma za ka ga kama a wannan zamanin bidiyoyinsa ba sa wani yawo ko makamancin haka, wanda wannan baya nufin cewa shine mafi ƙarancin ilimi, wancan wanda aka sani shine wanda yake da ilimi. Wannan shi ma kusan yana ɗaya ne daga cikin darussa wanda za mu amfana da su a nan kissar shi Waraka ɗin. Haka nan kuma daga kuma cikin darussa waɗanda za mu amfana da su abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo, shine ya ce iqtadat hikmatullahi ta'ala an yakuna ar-rasula ummiyan la ya'rifu al-qira'ata wala al-kitaba. Hikimar Allah subhanahu wata'ala ta hukunta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam zai zamanto ummiyi ne, baya karatu baya kuma rubutu. Wa fi dhalika ib'adun li shubhati ash-shakki fi masdar al-Qur'an. A kuma yin haka ana tura shubhar yin shakkar masdarin Qur'ani, ma'ana daga ina al-Qur'anin ya samu asali. Wa fi dhalika yaqulu Allah ta'ala, akan haka ne kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab, baka kasance kana karanta wani littafi kafin alqur'ani ba, wala takhutuhu bi yaminik, baka kuma kasance kuma kana rubuta wani littafi Ba da damanka ba. Idan lartabal mujrimun, idan lartabal mubtilun, da ko haka ne to da masu da'awar ƙarya sai sun yi shakka. Wannan yana ɗaya daga cikin darussa waɗanda za mu amfana da su a cikin wannan kissa ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Mun ga cewa lokacin da mala'ika ya zo ya shaƙe shi, ya matse shi sosai, ya ce masa ikra, yi karatu, ya ce ma ana bi qari, yake cewa ni ba mai karatu ba ne ba, ban iya karatu ba. Wasu sukan fassara da cewa mai zan karanta, amma dai amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai kamar yadda yake sananne shine ba daman can baya karatu baya rubutu, kuma shi hakan a haƙƙinsa ba na kasu ba ne ba, ba na kasu ba ne ba, kuma tawaya bace ba, kuma abin suka ba ne ba a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda hakan zai zama to kamar ya kore shubhar yin shubhar da kila wani zai iya jeho ta yana kamar irin shakkar asalin Qur'ani, cewa kila ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da a ce yana karatu ko yana rubutu, wani zai ce ai kila karantowa ya je ya karanto ne ya zo ya gyaggyara shi yake faɗan sa matsayin cewa wahayi ne, ko kuma a ce yana rubutu za a iya cewa watakila ko ya je ko ya gani ne ya kwafo ya zo yake karanta yana haddace ko makamancin haka. Amma Allah subhanahu wataala kuma sai ya kaddara cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kasance baya karatu baya rubutu, domin kaga zai rufe duk wata ƙofa wacce za a iya shakka akan cewa ko ya rubuto ne ko kuma ya ji wani ne ya koya masa, tunda daman can baya karatu baya rubutu din. Wanda duk wanda ma zai tuhumce shi ma da cewa ya ma nakalto wannan abin ne, to kaga zai zamanto kenan kamar kawai da yana yi ne dai saboda taurin kai ko kuma gaddama da jayayya. Amma dai asali shine dai daman can ya san cewa gaskiyar abun ba da za a yi a ce wanda baya karatu baya rubutu ya nakalto wani abun da ya nakalto, ko kuma ya je ya karanto, ko kuma ya kuma nakalto wani abun da yake bai shi kansa ma bai ma san shi ba. Duk waɗannan suna ɗaya daga cikin darussa waɗanda za mu amfana da su a fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Haka nan daga kuma cikin darussan da za mu amfana da su a cikin wannan kissa wanda ba su zo a cikin littafin ba dai, amma za mu iya ishara a gare su, shine a cikin maganar Waraka ya yi nuni ga cewa yana daga cikin sunnar annabawa shine duk sanda suka zo sai an samu waɗanda suka karyata su kuma suke kuma ƙoƙarin su ga cewa sun kore su ma daga garin su. Kamar yadda nan Waraka yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina ma a ce ina ma tare, ina ma a ce ma ina ma raye lokacin da mutanen ka za su fitar da kai. Sai manzon Allah yake cewa awa mukhrijiyahum, shin su din za su fitar da ni ne? Qala na'am, sai yake cewa eh, lam yati rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya, ba wani mutumi wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi adawa da shi. Kaga wannan yana mana ishara zuwa ga cewa sunnar ƙaryata manzanni da kuma ƙoƙarin fitar da su sunna ce kusan tabbatacciya. Kusan Alƙur'ani ya da mana ishara zuwa ga faruwar hakan, kamar yadda ya faru kissar Annabi Lut: fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lut min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Lokacin da Annabi Lut yake ta musu da'awa, yana kiransu, yana faɗa musu hujjoji, yana kuma ƙoƙarin ya gamsar da su game da munin abin da suke kai, sai ya zamanto ba su da wata amsa da suka gaya wa shi Annabi Lut din illa an qalu, sai suka ce akhriju ala Lutin, ku fitar da Lutu da mutanensa, min qaryatikum, daga cikin alƙaryarku, innahum unasun yatatahharun, su mutane ne waɗanda suke da'awar su masu tsarki ne. Kaga wannan magana cewa amma fitar da su, kaga kenan sunnar annaba ce, tunda kamar yadda shi Warka ya faɗa cewa kowane annabi ma idan ya zo ana ƙoƙarin amma fitar da shi, to kaga gashi ta faru akan Annabi Lut. Haka nan shi ma Annabi Shu'aib, shi ma Alqur'ani ya ba mu labarin cewa shi ma mutanensa shi ma sun yi yunkurin su ga cewa sun fitar da shi, sun kore shi, ba dan ba su samu dama ba. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهون. Yake cewa Allah yake cewa sai manyan gari waɗanda suka girman kai, min qaumihi, daga cikin mutanensa, suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu, lalle za mu fitar da kai ya Shu'aibu da kai da waɗanda suka yi imani tare da kai daga alƙaryar mu, ko kuma ku dawo a cikin addinin mu. Sai yake cewa awalau kunna karihin, shin kuma koda ko mu kuma ma mu ba mu koda ko mun ki mu yadda mu koma kan addinin naku. To duk wannan yana nuna mana cewa annaba, kowane annabi zaka ga ana ƙoƙarin a ga cewa amma kore shi, an kuma fitar da shi, musamman idan ana ganin cewa ya kawo wani abin da barazana ne idan aka ji shi, idan aka karɓi wannan abin, su manyan gari su ne kusan lamba ɗaya waɗanda za su yi asarar abin da suke ganin suna da shi na dama da iko. Dole za a dawo sai abin da wannan annabin ya ce.
A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya dunkule mana inda yake cewa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina fa awha ilayhim rabbuhum la nuhlikanna adh-dhalimin. Yake cewa sai waɗanda suka kafirta suke ga manzannin su cewa lalle za mu fitar da ku daga ƙasanmu ko kuma ku da cikin addinin mu. Sai Allah yake cewa fa auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijin su ya musu wahayi, lanuhlikanna adh-dhalimin, cewa za mu halakar da azzalumai. Dan haka yana daga cikin sunnonin annabawa shine ana ƙoƙari duk sanda suka zo da wata da'awa to ƙoƙari ake aga cewa an fitar da su, musamman ma idan an ga cewa an kasa dakushe wannan da'awar tasu. Kila in ma ba ma amma kore su ma ba kai tsaye, to kuma matsi da kuma takura ma za ta sama su ma hijira su bar garin, kamar yadda muka gani na Annabi Ibrahim yadda ya hijira, shi ma kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ƙarshe shi ma ya ma hijira, kamar yadda za mu zo mu gani. Duk waɗannan suna ɗaya daga cikin darussa waɗanda za mu amfani da su daga wannan kissa da kuma maganganun shi Waraka ibn Nawfal. Sannan kuma daga kuma cikin darasin da za mu amfani da shi a nan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake mamaki, yake cewa inda yake mamakin ya za a ce mutanensa za su fitar da shi, inda yake cewa aw mukhrijiyahum, shin su din za su fitar da ni? Yana mamaki saboda ya san yadda suke kaunarsa, suke san shi, kuma ya san irin sunan ma da masu kyawa bashi as-sadiqul amin, kuma yana da kyakkyawan suna a cikin su. To wani irin abu ne zai faru wanda lokaci guda tsakanin dare dare ɗaya kuma ya juye ya zama to har an tsane shi, tsanar da har ma za ta samu a kore shi ma daga garin. To sai abin sai yake daurewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai, wanda wannan zai nuna mana cewa yadda mutane suke, wasu mutane yawanci wani lokacin suna son mutumin da yake salihi ne, amma kuma ba sa son mutumin da yake muslih ne ko kuma wanda yake kawo gyara. Saboda shi galibi muslih, shi salihi yawanci shi kansa yake takaita, ba ruwansa da abin da mutane suke. Kila zaka ga shi salihi ne, mutumin kirki ne, ba shiga harkar kowa, wanda zaka ga ana son shi, kuma kila ma har ma a dinga sha'awar rayuwarsa. Amma kuma da zarar ya juye kuma ya kuma zama yana yi wa mutane wa'azi, yana musu faɗakarwa akan abin da suke ba daidai ba, to sai kaga ya bakin jini, kowa yana hantararsa, ana ma kila ma amma shiga ya kasa ma a shiga yi masa adawa, ana ƙoƙarin a ga cewa an kawo ƙarshen da'awarsa. Wannan kusan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un mutane. Shi yasa za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake salihinsa yake nan kafin ya zama annabi kenan, mutum ne na gari, salihi ne, baya shiga harkar kowa, tunda lokacin bai zama annabi baya wata da'awa ko wani abu, amma ko baya yin abin da suke, baya shan giya, baya ƙarya, baya cin amana, baya da duk wasu mugayen halaye na dai jahiliya. To a wannan lokacin sai zamanto ya yi farin jini a cikin mutanen jahiliya. Amma kuma lokacin da ya zamanto muslih kuma mai ƙoƙarin ya kawo gyara, mai ƙoƙarin ya dora al'ummar da ta so shi saboda wasu ɗabi'u da kuma wasu halaye na gari, shi kuma ya ga cewa to ya kamata ya dora ta akan waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye na gari, to sai zamanto a wannan lokacin an ƙi shi, an kuma shiga kuma ƙoƙarin ganin cewa an ma durƙushe da awarsa, an kuma jefe shi da sunaye daban-daban, wasu su kira shi sahir, wasu su kira shi kazzab, wasu su kira shi da majnun ko kuma kamancin haka. Duk wannan yana nuna mana yadda ɗabi'ar mutane suke, suna son salih amma kuma ba sa son muslih. Shi kuma Allah subhanahu wataala kuma alƙawarin da yayi shine kuma ba zai taɓa halakar da alƙaryar da akwai muslihun a ciki ba wai salihun ba. Ila Allah zai iya halakar da wata al'umma akwai salihun a ciki, amma kuma in matuƙar idan akwai muslihun to wannan kuma Allah ba zai halakar da wannan alƙaryar ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun, bai ce salihun ba kamar yadda wasu malaman suke faɗa. To kaga in dai har akwai islahi, in dai har akwai masu gyara, to kaga wannan shine tsaron al'umma. In kuma babu muslihun akwai salihun, to kaga wannan babu tabbacin cewa wannan al'ummar za ta tsira. Akwai hadithin Zainab bintu Jahash wanda Bukhari da Muslim suka fitar na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida a firgice, yana faɗin cewa kamar halaka ta kusanto ta samu Larabawa sakamakon an buɗe wani ɗan taki kaɗan na katangare Yajuju wa Majuj. Sai ita Zainab ɗin take mamaki, take cewa ana halaku wa fina salihun, shin za mu halaka kuma a cikin mu alhalin a cikin mu akwai salihai? Sai manzon Allah yake cewa na'am idza kathura al-khabath, yake cewa eh, idan habbarna ta yawa a cikin mutane to kuma lalle ko za a halaka, tunda idan shi salihi galibi kansa ya sani, baya wai ƙoƙarin ya ga cewa ya gyara wasu ko wani abu da mai yawanci kawai shi dai tunda ya da gyara to shi kenan. To kaga idan ya kasance kuma yana kuma zaune cikin su kuma ba tare da ya hana su ba ko ya taba ka wani abu, to kuma wannan zai zama to kuma Allah subhanahu wataala kuma idan ya aiko wata hukuma to har da shi za a hada.
Da shi a wurin Allah subhanahu wataala, a manhajin Allah, ko dai mutum ya zamanto yana salihi ne, muslih ne, ko kuma ya kuma fita daga cikin masu laifi. Ma'ana, idan ya kasance yana cikin wasu mutane ana yin wani laifi, ko dai ya gyara wannan laifin, ya yi inkarin wannan laifin daidai yadda zai iya, ko kuma ya kuma tashi ya fita daga cikin wannan mutanen. In ba haka ba, idan azabar Allah ta zo, to kuma ba za ta ware shi ba, ba za ta ce shi babu shi a cikin waɗanda suke aikata wannan abu. Mutum da zaman sama a ciki ma yana mana nuni kenan ga cewa kenan kamar akwai wani ma nau'i na yadda kenan da su da kuma makamancin haka. Kissar ashabu sabt kusan babban misali ne, mutanen da Allah subhanahu wataala ya hana su yin su ranar Asabar, wanda a ƙarshe Allah kuma ya haɗa kuma da waɗanda suka yi su ɗin da kuma waɗanda ba su hana ba, amma ba su ba, amma ba su hana ba, Allah dai ya halakar, kamar yadda yake ba mu labari cewa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikahum aw mu'adhibahum 'adaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum la'allahum wa la'allahum yattaqun. Wata al'umma daga cikin mutanen su waɗanda aka hana su ɗin kenan suke cewa, me yasa kuke wa wasu mutane, me yasa kuke wa wasu mutane wa'azi wanda Allah subhanahu wataala zai halakar da su ko kuma zai musu azaba mai tsanani? Sai suka ce saboda mu yanke hanzari a wurin Allah, kuma wataƙila ma ko za su tsorata. Sai Allah subhanahu wataala kuma yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'is. Yake cewa lokacin da suka manta da abin da muke tunatar da muke tuna, suka manta wa'azin da ake musu da kuma tunatarwar da ake musu, sai muka tseratar da waɗanda suke hana mummunan ayyuka, kuma sannan kuma muka kuma kama waɗanda suke zalunci da mummunar azaba. So duk wannan yana nuna mana cewa shi musulunci bai yadda mutum ya tsaya tsaka-tsaki ba, ko dai ka hana gaba ɗaya ko kuma ka tashi ka fita. Amma inda za ka zauna a cikin mutane, to kuma dole sai ka yi umarni da kyakkyawa ko ka yi hani da mummuna, kuma inda za ka yi kuma sai ka yi bakin jini. Kuma shi kuma Allah kuma alƙawarin da ya kuma samun masu gyaran su ne, shine kuma zai kawo, shine zai kawo salama da kuma kuɓuta ga al'umma. Rashin samun masu gyaran, ko da kuwa akwai waɗanda suke salihai ne ba sa yi, wannan ba zai kuɓutar da wata al'umma ba, wannan zai iya halakar da al'umma, kamar yadda nasoshin da suka gabata suke tabbatar mana da haka. Sannan kuma daga kuma cikin darussan da za mu ƙara amfanuwa da su a cikin kissar Waraka ibn Nawfal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da Waraka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da zai same shi, kan cewa zai fuskanci ƙalubale, za ma a ma fitar da shi daga garinsa, za ma a mai adawa da dai makamancin haka. Wannan yana mana ishara kenan ga cewa hanyar gyara hanya ce kusan ba hanya bace mai sauƙi ba, ba hanya bace mai sauƙi ba, wanda kusan za a iya cewa kamar an mata shimfiɗa da jan kafet da kuma furanni, mutum yana tafiya ana fesa masa turare ko makamancin haka. Hanya ce wacce take da wahala sosai, hanya ce ta gwagwarmaya, hanya ce wacce mutum zai fuskanci duk wani ƙalubale, zai iya rasa ransa ma ƙarshen ta makina, zai iya rasa dukiyarsa, zai iya rasa matsayinsa ko girmansa ko wani abu dai wanda yake dai da shi, wanda wannan kusan sananne ne a cikin nasoshin Alkur'ani. Kusan da dama akwai ayoyi waɗanda suke tabbatar da haka. Akwai inda Allah subhanahu wataala yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allah walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Yake cewa shin kuna zaton cewa kuna tsammanin za ku shiga aljanna kuma abin da irin abin da ya zo wa waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba? Yake cewa cuta, yunwa da tsananin talauci da kuma cuta sun shafe su, kuma an kuma girgiza su girgiza mai ƙarfi, har sai da ta kai manzo da kuma waɗanda suka yi imani da shi suna tambaya, suna cewa wai yaushe ne nasarar Allah yake? Allah yake cewa ala inna nasarallahi qarib, lalle nasarar Allah tana kusa. To kaga wannan yana nuna mana cewa tafarkin annaba, tafarkin gyara ba tafarki ba ne ba wanda yake da sauƙi ko kuma yake da kamar irin idan mutum ya shige shi zai samu hutu, zai samu rangwame. Tafarki ne wanda yake cike da wahala da kuma tsanani sosai. Kuma daman Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, cewa da haka ne muka sanya wa kowane annabi abokan gaba daga cikin mujrimai ko kuma masu laifi, da dai sauran nasoshi da dama waɗanda suke mana ishara zuwa ga cewa ibtila'i da kuma jarrabawa wannan kusan sunnar bin tafarki ne nagari. Inda mutum zai bi tafarki nagari, to kuma dole sai Allah sai ya jarabce shi, ya kuma gwada imaninsa, musamman ma idan ya kasance ma shine ma mai ma da'awa zuwa ga wannan tafarki nagarin. Akwai hadithin Khabbab ibn al-Arat wanda Bukhari ya fitar, yake cewa shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Wa huwa mutawassidun bi burdatin lahu fi dhillil Ka'ba. Yake cewa mun koka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi kuma ya zamanto kamar ya lulluɓe jikinsa da wata alkyabba, yana zaune a inuwar Ka'aba, lokacin tun ana zaman Makka kenan. Fa qulna lahu, sai muka ce da shi, ala tastansir lana, shin ba za ka roƙa mana nasara ba? Ala tad'u lana, ba za ka mana addu'a ba mai nasara? Tunda kamar yadda za mu zo mu gani, sahabbai a Makka sun sha wahala, shi kansa Khabbab ibn al-Arat ɗin nan ya sha wahala sosai. Kila za mu zo mu yi magana akan irin azabar da ake masa, azaba ce wacce kusan ta wuce misali. To ƙarshe da abin ya yawa, to sai suke neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu nasara, ya kuma yi musu addu'a dai duk dai a dai fita dai daga cikin wannan hali da ake ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, kana ar-rajulu fi man qablakum yuhfaru lahu fil ardi fa yuj'alu fihi, thumma yu'ta bil minshar fa yudau ala ra'sihi fa yushaqqu bi ithnayn wama yasudduhu dhalika an dinihi. Yake cewa ya kasance a mutanen da suka gabace ku, za a zo da mutum a sa shi a cikin rami, a tona rami, za a tona masa rami, sai a sa shi a cikin wannan ramin. Daga nan kuma sai a zo da zarto, sai a ɗora wannan zarton akan kansa, haka za a tsaga kan nasa har ya zamanto kan nasa ya marabu gida biyu. Wannan baya sa shi ya zamanto ya bar addininsa. So duk wannan yana nuna mana irin wahala da kuma irin tsanani ta hanyar na hanyar da mutum zai fuskanta idan ya kasance ya bi hanyar ƙoƙarin kawo gyara ko kuma ƙoƙarin faɗakarwa ko wa'azi. Haka nan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddu nasi bala'an al-anbiya'u, mafi tsananin fuskantar jarabawa da ibtida'i su ne annabawa. Thumma al-amsalu fal amsalu, sannan kamar su, sannan kamar su. Yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, ana jarraban mutum ne gwargwadon imaninsa. Fa in kana fi dinihi salaba, idan ya kasance addininsa yana da ƙarfi sosai, zida fi bala'ihi, sai a ƙara masa a cikin ibtila'insa. So duk wanda yana daga cikin sunnonin Allah cewa hanyar gyara hanya ce ba mai sauƙi ba, hanya ce mai wahalar gaske, hanya ce wacce za ta wanda ya shiga wannan hanyar zai fuskanci ƙalubale iri-iri daban-daban, kuma a haka kuma zai ta tafiya kuma har lokacin da zai koma zuwa ga wurin Allah. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa huffatul jannatu bil makarih wa huffatin naru bis shahawat, cewa ita aljanna daman can an riga an kewaye ta da abin da rai yake ki, abin da zuciya take ki, to da su ne aka kewaye aljanna, wanda idan mutum zai shiga aljanna to kuma dole sai ya keta ya shiga cikin wannan abin da rai din baya so. Amma ya ce kuma ita kuma wuta kuma an kewaye ta ne da abin da rai yake so ko kuma zuciya take so. So duk wannan suna ɗaya daga cikin darasin da za mu amfani da su, musamman ma ga shi mai da'awa, ya san cewa idan ya hau wannan tafarkin to kuma shikenan kuma hutu ya rabu da hutu, kuma sannan kuma jin daɗi ba nasa ba ne ba, kuma zai gamu da jarrabawa iri-iri, jarrabawa ko ta tsanani ko kuma wataƙila jarrabawa ce ta wadata, wanda ita jarrabawa ba lallai wai tana nufin wai hanyar shan wahala kawai ba. A kila kuma Allah kuma zai kuma iya kuma buɗa mai wasu hanyoyi ko kuma ya kuma buɗa mai duniya gaba ɗaya, wanda hakan kuma shi ma ɗin wata jarrabawa ce. Idan ya kasance wannan duniyar da aka buɗa mai bata karkatar da shi ba zuwa ga sharri ba ko kuma zuwa kuma ga sauka daga kan tafarkinsa ba, to kaga wannan za a iya cewa shi ma ya ci wannan jarrabawa. Kuma ta karkatar da shi ta kuma sauke shi daga kan tafarkinsa, to kaga ya zama to kenan ya fada cikin jarraba. Kuma irin wannan jarraba mata ma fi tsanani sosai a jarrabci mutum da ka samun duniya da kuma wadata, kamar yadda Imam Ahmad ibn Hanbal yake faɗi lokacin da ya zamanto ya fito daga cikin almihna. Mun san cewa a tarihi Ahmad ibn Hanbal kusan zamanin sarakuna guda uku ya sha wahala a hannunsu akan batun khalqul Qur'an, cewa lalle sai ya ikrarin cewa alqur'ani halitta ne. To a lokacin ya ki yadda kuma ya sha wahala sosai, an dake shi, an kulle shi, har ma maniyar ma amma kashe shi ma, ƙarshe ya gudu ya buya. To sai zamanto kuma an samu canjin gwamnati, an samu sarki na huɗu da ya zo, shine almutawakkil. A lokacin kuma shi kuma sai ya yi wannan ibtila da kuma wannan jarrabawa da aka yi Imam Ahmad ibn Hanbal, ya karrama shi ya kuma ɗaukaka shi. To sai zamanto amma wannan lokacin kuma yana kuma ƙoƙarin ya ga cewa duk wani abun kyautata da kuma abun faranta ya mai a wannan lokacin. To shi kuma Imam Ahmad ibn Hanbal kuma akwai lokacin jikinsa kuma sai fara sanyi, sai yake cewa inda ma yake faɗin ma cewa to mu yanzu dai ba za mu kare daga dai jarraba ba, mun fito daga wancan jarraba mun kuma faɗa wannan jarraba, kuma wannan jarraba da muka shiga yanzu kuma ta mafi tsanani sama da ta da, tunda ita ta da kusan a fili take, amma ta kuma yanzu kuma zai zamanto mutum yana ƙoƙarin ya ma nisance ta, amma kuma tana kuma ƙoƙarin ta ga cewa ta shiga Ta ma shiga zuciyarsa. So waɗannan su ne kusan darussa kaɗan daga cikin darussa waɗanda suke cikin kissar Waraka ibn Naufal da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Waraka ɗin bai daɗe ba ya rasu, bai daɗe ba ya rasu, ya koma ga Allah. Kusan daga ɗan wannan lokacin ya ma rasu. Akwai wasu hadisai waɗanda ake rawaitowa, ban san ingancin su ba, ana faɗin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa yana aljanna, wanda daman ko ba wannan hadisan, iya wannan kissar da muka gani a nan za mu gane cewa ya yi imani da manzon Allah, amma yana ma faɗin ma cewa ma ina ma a ce ma yana da ƙuruciyarsa, ina ma a ce ma yana da rai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ma fuskanci ƙalubale, domin ya bashi kariya, ya kuma taimake shi, ya kuma bashi duk wata gudunmawa. So wannan shine dai a taƙaice. A zama na gaba insha Allah ta'ala idan muka dawo za mu ɗora akan abin da ya faru bayan wannan wahayi na farko da kuma da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka, da abin da ya bambanta ta da da'awarsa a wasu wuraren daban. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.